Mafarauci ne, ina busa ƙahon barewa. Ya ce to ya Rasulullahi, yanzu ma zan rinka ɗaukar ƙaho ina busawa. Idan na busa, duk wanda ya ji busa ta to ya san lokacin sallah. Sai annabi ya ce a'a, ba za a yi kiran sallah da wannan ba. Wasu suka ce a doki ƙarfe a rinka jin ƙara kwal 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 kwal. Annabi ya ce a'a. Wani ya ce ya Rasulullahi, zan rinka hura wuta. Annabi ya ce wannan majusawa ne za su rinka yi, ma'ana ba su bautar wuta kenan. Ya ce mu je mu kwanta, Allah ya sanar da mu yanda za a yi masa kiran sallah da shi. A cikin sahabbai aka ɗauki kamar mutum bakwai haka, kowanne yana mafarki ana zagaye ɗakin Ka'aba da shi ana Allah, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. To da haka aka fara kiran sallah. Da aka fara kiran sallah haka, sai me Allah subhanahu wataala ya ce wa Jibril, ya Jibril, je ka gaya wa sahabbai kiran sallan nan nasu bai cika ba. Kun san da me aka cika kiran sallar? Abin da aka cika kiran sallar da shi ana shine ba a sa sunan annabi. Allah ya ce to ya kamata a rinka sa sunan annabi a ciki. Shi yasa za ku ji an ce idan an ce ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulillah. Jibril ya zo ya faɗa, annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya Jibril, ba mu gyaran, ka san mu masu karɓar gyara ne. Ya ce to ai ya rasulullahi, na zo da gyaran. Allah cewa ya idan sun ce ashhadu Allah ilaha illallah su ranka cewa ashhadu anna muhammadar rasulillah. Sai annabi ya kasda kansa. Saboda tawazi'u na annabi alaihi salatu wassalam ba zai iya cewa ku sa sunana a ciki ba. Amma me Allah ya ce je Jibrilu faɗa musu su rinka sa sunan annabi, domin ba a raba la ilaha illallah da Muhammadu rasulullah. Babu yanda za a yi ka raba su. Duk inda aka samu la ilaha illallah to gaba Muhammadun Rasulullah ne. Ba za ka ce Isa Rasulullah ko Nuhu ko Ibrahim ko Suleiman ko Dauda ko wane ne Nuhu ko Musa ko Isa, Lut ko Shu'aib ko Yusuf, ba za ka faɗa ko Yahuda da sauransu ba. Dole sai dai ka ce me ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan ba a raba su. Kuma ko yanzu za ka yi sallah, za ki sallah, idan babu Muhammadun Rasulullah a cikin sallar ki, baki da sallah, baka da sallah malam. Dole sai ka saka annabi. Kuma ka zo kiran sallar ka ce ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salah, hayya ala fala, kiran sallar ka bai ba. Saboda me? Saboda baka sa sunan annabi alaihi salatu wasalam ba. Shikenan sai ya Rasulullahi, a kira mana dai, so suke su ji sautin muryarka. Annabi ya ce to ba matsala. Annabi sai ya sa daman sai ya dafe kunne haka, domin shi annabi duk jikinsa ba hagu, ko ina dama ne a jikinsa. Ai ba a cewa annabi yana da hagu. An fahimta ko? Annabi duk gabaki ɗaya jikinsa dama ne ba hagu. Sai ya dafe ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kun san me ya faru? Gabaki ɗaya halittu sai suka taho, da dabbobi na gida da na daji da bishiyoyi da duwatsu. Dutse fa za a ga dutse ya narke ya zama gari ya tafi. Bishiya da jijiyoyinta za ta jijjigo ta tafi. Annabi ya kira sallah, da mala'iku da komai suka sauko. Kun san me ya faru? Sahabbai sai suka ce to ina jin kiyama ce za ta tashi. Jibril ya zo ya runguma annabi. Da ya rungumi annabi alaihi salatu wassalam, sai Jibril ya ce ya Rasulullahi, aiki ya girma, wallahi ga Allah nan ya sauko da kansa. Daga bisani malamai suka ce Jibril ba dan ya riƙe annabi alaihi salatu wassalam ba, na rikewa zai yi gaba ɗayansa. Saboda su mala'iku wani na bakin ƙarfe ne, wani na azurfa ne, wani na tagulla ne, ba jini gare su irin yadda jikinki yake da fata da jini ba. Su ba sa ci ba, ba sa sha, ba sa jin yunwa, kullum ba su da wani aiki sai bauta. Kullum ba su da wani aiki sai bauta.
Ina Okasha da ya ce to a kira sallah, ya ce zai karasa guda biyun. Duk sun suma fa sauran sahabban, duk gaba ki ɗaya sun suma. Ha? To Allah ya sako mana waye ya saura kuma? Ai sai ruhin da yake ganin Allah yake iya ganin Allah ido da ido, shi kadai zai iya zama. Annabi alaihi salatu wassalam shi kadai shi ne ya tsaya bai komai ba. Saboda ai malamai sun ce a Isra'i da Mi'raji Annabi alaihi salatu wassalam sun yi munajati da Allah ko? Ya shiga jikin Allah, Allah ya shiga jikinsa, ya ga Allah ido da ido, Allah ya ga Annabi. To shi yasa sai me Jibril ya ce wallahi ya Rasulullahi aiki ya girma, Allah ne ya sauko da kansa. Allah ya ce me kake so ya Muhammad ayi? Kun san me Annabi alaihi salatu wassalam ya ce? Alhamdulillahi rabbil alamin. Jibril ya ƙara cewa ya Rasulullahi Allah fa ya ce me kake so ayi? Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Jibril ya ƙara cewa ya Rasulullahi Allah fa tambaya yake me kake so ayi? Ya ƙara cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah. Annabi godiya ya ta yi wa Allah subhanahu wata'ala. Ai Allah baya bari annabi ya ji kunya. Duk ta yanda ka zo da cewar kana so sai ka ba annabi kunya, Allah ba zai bari annabi ya ji kunya ba. Saboda a zamanin da addini bai yi ƙarfi sosai ba, akwai wani masanin littattafai za a zo a yi muƙabala da annabi alaihi salatu wassalam da shi. To su kuma sauran sahabbai kafin su musulunta sun san cewa wannan mutumin masani ne, yana da sani sosai, sai ya ce yana so a haɗa musu zama tsakaninsa da annabi. To sahabbai suna da ɗan rauni-rauni lokacin. Sai annabi ya ce to ba matsala, ai ni haka nake so. Suka ce ya Rasulullahi wane fa masani ne ba? Ya ce ai ni na fi son dama masanin ya zo mu zauna tare da shi. Saboda idan mutum yana da ilimi malam aka zo magana ilimi ai ya fi saurin fahimta ko? Wanda ba shi da ilimi ba kaga ba saurin fahimta kenan. Duk mutumin da ba shi da ilimi, shi yasa me wani babban malami ya ce wallahi ba abin da yake kada ni sai musu da jahili. Ya ce duk iliminsa musu da jahili ne yake kada shi. Kun san me yasa? Sai ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka ce Allah ya ce annabi ya ce. Kun san menene amsa shi da zai baka? Sai ce wallahi ban yarda ba. Jahili kenan. To kai ka tsaya ka kawo aya ka kawo hadisi ka ce Allah ya ce, shi kuma ya ce bai yarda ba, ya za ka yi da shi? Dole ka hakura, ya kada kai ko? Ya kada kai. To amma idan mai ilimi ne ka zo ka ce Allah ya ce annabi ya ce, yaya? Idan ya tabbatar hujjojinka sun fi nasa ƙarfi dole ya bi. Annabi ya ce to ni na fi son zama dama da masu ilimi. Da aka zauna aka fara tun daga karon farko ya tabbatar da cewa annabi alaihi salatu wasalam ba irin iliminsa ne ke da shi ba, ya wuce gaban sai dai ya sha da shi madarar ilimi. Shi ma sai ya sallama annabi alaihi salatu wasalam. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ɗebi ruwa ya fesa wa sahabbai, sai suka tashi. Sai ce masha Allah. Sai annabi ya ce Okasha zo ka karasa kiran sallah. Ya ce ya Rasulullahi ya zan iya karasawa, su ma ne fa ya Rasulullahi. Ya ce su ma ne fa, ai ba zan iya ba. To saboda haka daraja annabi alaihi salatu wassalam da girmansa da ɗaukakarsa a gurin Allah subhanahu wata'ala daban suke. Duk irin laifin da ka yi wa Allah subhanahu wata'ala, idan ka yi riko da annabi alaihi salatu wassalam ka tuba, sai Allah ya ce na yafe maka saboda annabi. To aljanna saboda sallar ka zaka shiga ko sallaki? Ba saboda sallah ko saboda azumi ba, saboda annabi alaihi salatu wassalam. Idan muka duba a farkon musulunci, kun ga babu maganar a yi sallah ko azumi Ko zakka. Abinda ake da buƙata ka shaida Allah shi kaɗai ne, ba wani Allah bayan shi, kuma bai haifa ba, ba a haife shi ba. Sannan kuma ka shaida Annabi alaihi salatu wasalam annabin Allah ne, Allah ne aiko shi. Abinda ake da buƙata kenan. Kuma ko yanzu abinda ake da buƙata kenan. Wallahi dan kin shekara 1000 kina sallah, kina karatun Alkur'ani a ɗakin Ka'aba, ɗakin da yafi ko ina ko? Wallahi in babu san Annabi a zuciyarka, baka yarda da Annabi ba, in ka mutu ka mutu kafiri dan wuta. Shi yasa duk wani abu da zaka so a duniya, ina mai jan hankalinku, ku so Annabi fiye da komai a rayuwar duniya. Ka so Annabi fiye da komai na rayuwar duniya. Saboda me? Ranan da ba wani wanda yake iya buɗe baki ya ce ukun, wannan soyayyar za ta maka magani. Ranar da me kowa ta kansa yake yi. Ina uwa da za ta taimaki ɗanta ko ‘yarta, ita ma ta kanta take yi. Ina ke ko ina kai da ‘ya'yanka, kai ma ta kanka kake yi. Amma wallahi in ka je da soyayyar Annabi 100%, za ka tafi hankalinka kwance, ba wanda zai tayar ma da hankali. Saboda me? Ai Alqur'ani ya faɗa mana wa sullatun min awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sudurin mawdunat mutaqina alaiha mutaqabilin yatufu alaihim wilidanun mukalladun. Haka aka faɗa cikin Suratul Waqi'a ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai waɗanda za su zo awon farko, ba magana hisabi ba, ba za a ce a ɗebi ladansa da zunubinsa a ɗora a kan sikeli ba, a'a, ba wannan. Shine malamai suka ce to waɗannan su ne sahabbai irin su asharul mubashirina, waɗanda tun suna duniya aka yi musu bishara da cewar su ‘yan aljanna ne. Saboda ƙarfin imanin sahabbai ba irin namu ba ne. Kun san me yasa? Akwai malamai suka ce Gamidiya wata sahabiya ce da aka ce mata Gamidiya. Shikenan sai ta taho masallaci na Annabi alaihi salatu wassalam sallah da asuba. To akwai wanda yake irin tare hanyar nan, sai tare hanya ya make ta, lalle so yake sai ya sabu Allah da ita. Tana ƙara tana ihu, a taimaka mun, wani yana zuwa. To akwai rami kusa da gurin, yana jin wani ya taho sai ya tsallaka ya fada cikin rami. Ita kuma tana tasowa sai ta ci kwalar wanda ya zo taimaka mata, ta ce wallahi shine zai zina da ita. To ina shaida? Wasu na zuwa, ya aka? Ta ce wallahi buge ni zai yi zina da ni. A to ayi a tafi gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Aka je aka faɗa Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullahi, gashi so yayi ta taho masallaci ya buge ta zai yi zina da ita. Annabi ko saurara sabi ba, saboda abin ya ɓata masa rai, sai ya wuce. Annabi bai saurare shi ba. Can aka ƙara samun lokaci, ya ƙara, aka ce ya Rasulullahi, shi ne bai buge ta ya zai zina da ita. Annabi alaihi salatu wasalam bai saurare shi ba. A karo na uku Annabi ya ce yanzu kai kana zuwa mu yi sallah da kai, sallah asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, amma ina hana ku da ku yi zina, kuma har kake ƙoƙarin buge wata ka ce za ka yi zina da ita. Yana da aure? Aka ce yana da aure. To meye haƙƙin ko haddi na mutumin da yake da aure ya zina da matan aure? Tunda ita fyaɗe ne ai zai mata, tunda ba a san ranta ba ko? To shi yasa ita ba ta da laifi, amma shi me hukuncinsa? Aka ce jifa ne ya Rasulullah. Ya ce to a je a ɗaure shi a jefe shi. Wallahi bai musanta ba, bai ce ya Rasulullahi ba ni ba ne.
Saboda baya so su yi jayayya da Annabi alaihi salatu wassalam. Yana faɗe, Annabi yana faɗe, baya so. Sai ya shiru. Aka je aka ɗaure shi, ana jiran lokacin da za a masa haddi, a sa duwatsu a jefe shi. Sai a cikin sahabbai wani yake cewa da shi, to kai tun da ka ce ba kai ba ne, ka faɗa wa Annabi ba kai ba ne. Wani ya ce, ya ce na ai ba zan iya cewa Annabi alaihi salatu wassalam ba ni ba ne. Ya ce ai ni ba na so mu yi jayayya da Annabi. Sahabbai sun gama narkar da rayuwarsu, sun sadaukar da rayuwarsu akan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa na faɗa muku imanin mu da nasu ba ɗaya ba ne. Soyayyar da suke wa Annabi da wacce muke masa ba ɗaya ba ne. Amma mu Annabi sai ya kira mu da ƴan uwansa. Duk irin laifukan da muke tafkawa, Annabi sai ya ce ƴan uwana, ina kewar ƴan uwana. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, su a ƴan uwanka? Ya ce waɗanda za su zo a bayana, labari na kawai aka ba su, amma su ji idan suna da komai aka ce su bayar da shi saboda su gani za su iya bayar da shi. Suka ce ya Rasulullah, ai mu da yan uwanka. Ya ce a ku sahabbai na ne. To kun gane waccan ayar da ta ce su ne awon fari, wannan mutumin ku tsaya ku duba ba zunzurutun tsabar biyayya da soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. Wallahi bai musanta ba. Sai Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a faɗa maka ba laifinsa ba ne, ba shi ba ne. Kun san menene? Sai Allah ya ce, sai Annabi ya ce aje a dawo da shi. Sai Allah ya turo Jibril ya ce ba kai ba ne, amma me yasa baka faɗa mana ba? Ya ce ya Rasulullahi, ya ɗan yi murmushi ya ce ya Rasulullahi, wallahi ba zan iya jayayya da kai ba ne, ka faɗa in faɗa ɗin nan ba zan iya ba, musamman yadda na ga ranka ya ɓaci, ba zan iya ka faɗa in faɗa ba, shi yasa ne shiru ni, in ma haddin za a yi min, a yi min haddin. Ya ce in ma haddin za a yi min, a yi min haddin. Sai aka ce to an baka aljanna, Allah ya ce an baka aljanna. Akwai ita wannan gamidiyar mace ce ta je ta yi zina, ba wanda ya san ta yi, kuma tana da aure. Sai ta zo fadar Annabi alaihi salatu wasalam ta ce ya Rasulullahi, na yi zina kuma ina da aure, wannan hukunci Allah ya tanada akan miji ko matar da ta zina tana da aure ko mijin da yake da aure? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce jefe shi za a yi. Sai to aje a jefe ni. Amma sai Jibril ya zo ya ce Allah ya ce ya Rasulullahi an gafarta mata, an bata aljanna. Malamai suka ce shi yasa ba a nauyin baki, mijinta yana kusa da ya ci wanda ya zinan da ita da itan an ce an yafe musu an ba su aljanna, mijinta yana kusa sai ya ce ya Rasulullahi wallahi matata ce. Jibrilu bai tafi ba, Allah ya taimake shi bai yi nauyin baki ba, da ya nauyin baki Jibrilu ya tafi, kun ga da ba zai samu ba. Sai ya ce ya Rasulullahi wallahi matata ce. Sai Jibrilu ya ce, sai Allah ya ce wa Jibrilu ka ce shi ma an ba shi aljanna. Sai to kai ma Allah ya ce an baka aljanna. Ina damuwa? Babu ko? To a cikin sahabbai akwai sahabbin da a yaƙi aka wulwulo mashi akan a soke Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan sahabbin sai ya zo ya rungumi Annabi, mashi ya huda jikinsa, da ya huda jikinsa ya bullo, sai jinin jikinsa ya taɓa jikin tufafin Annabi alaihi salatu wassalam. Kun san me ya ce? Ba fa taransa yake ba, ba taransa yake ba. Sai me? Sai buɗe idanu ya ce ba dai a samu Annabi ba? Aka ce ba a samu Annabi ba, sai dai jininka da ya taɓa rigarsa. Ya jawo mayafinsa ya ce ku goge jinin da jinina da ya taɓa tufafin Annabi, saboda ina jin tsoron in je Allah ya tambaye ni me yasa na bari jinina ya taɓa jikin Annabi. Sun bayar da rayuwansu da lokacinsu wajen mai yaɗa addinin Allah subhanahu wata'ala. Su ɗin aka ce su ne ɗiban farko a shiga aljanna, babu hisabi. Shi yasa akwai mace A cikin sahabban an tafi yaƙi da ita. Wallahi malamai suka ce ana soko kibiya sai ta koma wa annabi, ita ce garkuwa annabi. Tana gaba, idan ta ga an harbo kibiya za ta shiga gaba, idan ta ga an harbo tagu ta shiga ta dama. Kibiyar ta samunta, ba ta samu annabi alaihi salatu wassalam da kibiya. Ita aka yi ta soka, jikinta ya tafi a banza? Eh, jikinta bai tafi a banza ba. To irin wannan soyayyar irinta ake so mu kwatanta, domin ba za mu iya irinta ba ko? Ko za mu iya? Don za mu iya, ai yanzu babu. Da a ce misali akwai annabi, mun sani wallahi al'azimu abinda waɗancan sahabban suka yi, mu ma za mu iya ƙoƙarin yin sa. Za mu iya, ko malam? To amma haka Allah ya ƙaddaro mana. Kuma mu ƙara gode Allah subhanahu wata'ala da ya yi mu a addinin musulunci. Duk duniya babu abin da ya fi komai tsada sai addinin musulunci. Sai Allah ya zaɓe ka. Kar ki ga baki da kuɗi ko kin auri miji talaka, a'a, in dai a musulunci kuke wallahi masu arziki ne ku. Saboda babu abin da zai iya, babu kuɗin da za su iya sawa ka ba da cin hanci a kawo ka addinin musulunci, sai Allah ya zaɓe ka. To muka kyalla ido muka ga mun taso, kakanninmu suna musulmai, iyayenmu suna musulmai, mun taso akan musulunci. Ba abin da ya fi dacewa da mu illa irin mu ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Domin sai Allah ya zaɓe ka a cikin wannan addinin mai tsada sannan za a kawo ka ciki. Shin kuna nufin waɗanda suke kafirai, su waɗannan wani abu ne ba su yi ba aka kai su cikin kafirai? Ba wani abu ne ba su yi ba. Kawai Allah ya zaɓe mu ne ya kama a cikin addinin musulunci. Kuma su kansu kafiran da kuke gani, idan mai Allah ya yi nufin cewar daga ƙarshen su addinin musulunci za su shiga, ai akwai waɗanda suke musulunta su dawo musulunci ko? To Allah ya yi da rabonsu ne. Malam, shi yasa wannan addinin ba cin hanci ake bayarwa ba. In dai ka ganka a ciki ka gode wa Allah, Allah ya gama yi maka arzikin duniya da lahira. Saboda tun daga Bakara hannas, ma'ana har zuwa qul, har zuwa minal jinnati wan nas, babu inda aka ce musulmi dan wuta ne. Ba ayar da ta ce musulmi dan wuta ne. In dai musulmi ne, tun daga Bakara hannasu ba malamin da zai ce maka ga ayar da ta ce musulmi dan wuta ne. Duk gaba ki mu na mu yan aljanna ne. Ko? Ko ba yan aljanna ba ne? Saboda me? Da a ce musulmai yan wuta ne, ayar Qur'ani sai ya faɗa mana. To tun daga Bakara hannasu ba malamin da ya isa ya ce da kai musulmi dan wuta ne. Sai dai menene? Akwai munafiki. An gane ko? Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Akwai munafiki. Munafiki dan wuta ne, tunda Alqur'ani ya faɗa mana. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu ko innaka la rasulullah ko? Saboda me? Kun ga nan ma maganar munafiki aka yi. Amma duk inda ka ji an ce innal muslimina wal muslimat, ko kuma ka ji an ce innal ladzina amanu, ko ya ayyuhal ladzina amanu, ko ya ayyuhan nas. Idan aka ce ya ayyuhan nas, gaba ɗaya mutane da kafirai da musulmi duk sun shiga ciki, tunda nasu ne, ai nasu ne, abin da ake nufi da nasu rai ko? To amma in aka ce ya ayyuhal ladzina amanu fa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kuka yi imani da Allah da manzansa, shine sai aka ce mai sallu alaihi wa sallim taslima. Ko? Ku yi wa mai annabi alaihi salatu wa salam salati. Malamai suka ce wannan sadun lamun ɗin nan ba malamin da ya sai fassara maka ita. Kun ganta nan? Wannan ɗin nan Muhammadu sallallahu, wannan sadun lamun ɗin nan ba malamin da ya sai fassara maka ita, duk iliminsa. Kowane ne a duniya bai sai ya fassara maka ita wallahi. Sadun lamun ɗin nan bai sai ya fassara maka ita ba.
Saboda me? Lokacin da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna ala nabi, ya ce lalle ni Allah da kaina ina yi wa annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatuhu yusallu, ya ce to kuma mala'iku ku yi wa annabi salati. Sai ka ce ya Allah menene salatin? Yace ba ku san salatin ba, ni nake yin salatin, ni kaɗai na san shi. Saboda haka kawai cewa za ku yi in yi wa annabi salati ne kuma in masa. Shi yasa a kwanaki na faɗa muku cewa dan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ba fa haka yana nufin ka yi wa annabi salati ne ba, a'a roƙo kake cewa kake Allah kai wa annabi salati. Amma idan ka yi guda ɗaya irin wannan salatin, Allah sai ya maka goma, sai ya maka goma. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatun firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana bahr midad li kalimati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Wannan ayar tana faɗa mana cewar kalmar Allah ɗaya, kamar yadda na faɗa muku a baya, idan za a shimfiɗe ƙasa ta zama ita ce takarda ko kuma ta zama ita ce abin rubutu, bishiyoyi su zama alƙalami, ruwa ya zama tawwada, kalmar Allah ɗaya duk sai waɗannan, sai ƙasar da ruwan da alƙalamin ya ƙare ba a rubuta kalmar Allah ɗaya ba. Shi yasa ta yanda ake samun aljanna cikin sauƙi, salatin annabi. Annabi ne ya faɗa ai, idan kai 10 Allah zai maka 100, idan kai 100 Allah zai maka 1000, idan kai 1000 annabi ya ce ka faɗa da ka faɗa za mu shiga aljanna da kai. Kun ga samun aljanna cikin sauƙi kenan ko? Ko ba haka ba ne? Ko a yanzu kika yi salati 1000, annabi ne ya faɗa, ko kai salati 1000, annabi ne ya faɗa ya ce ka faɗa da ka faɗa za a shiga aljanna da mu da shi. Ko? To samun aljanna cikin sauƙi kenan. Ba wuya idan salati ya bi bakinka, ba wuya. Wallahi daga lokacin da ka zo ko kika zo za ki kwanta bacci, in kin jure kina yin salati 1000, wallahi aljanna free za ki tafi. Ba wani tambaya, malama me za a tambaye ki bayan ko da yaushe sai kin gama cewa aiwa annabi salati sannan kike kwanciya. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam ya ce in ka kwanta za ka yi bacci, kafin ka yi bacci ka yi wa kanka da kanka hisabi kafin me ka je ranan da Allah zai maka hisabi. Ta yaya za mu iya yi wa kanmu hisabi? A faɗa muku ko? Masha Allah. Kin zo makaranta yanzu ko? Kin karanta alkur'ani, kin karanta hadisi, abin da yake a bayyane, kin yi sallah ta asuba, kin yi azhar, la'asar, magriba, isha, ko idan da dama an ƙara da shafa'i da wuturi. To sai ya kasance bayan kin yi waɗannan sai kika ga kin zalunci wani, kin doki wani, kin faɗa wani bakar magana, kuma kin ga alamun ransa ya ɓaci, ko kin yi gulman wani. Shine sai me annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan ka auna a mizani za ka gani ai a yau kin yi sadaka, kin yi kyauta, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, kin zalunci wani, ka zalunci wani, ka zalunci wani, to sai ka auna ka ga wanne ne yafi yawa, aikin alkhairi nawa kai, aikin zunubi nawa kai. An gane ko? Sai ka ɗauki astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wuta, ya ce shi istighfari, ma'ana astaghfirullah alazim, kamar wuta da me da auduga ne. Duk irin laifinka, in dai ba wani kazalinta ba, dan ka saɓi Allah ne, to kamar wuta da auduga ne. Daga an kunna ba fa take cinyewa ba, to haka istighfari take cinye zunubin bawa. An baka makamai, shi yasa malamai ko Hausa suke cewa addu'a makamin mumini, ko ba haka ba? An baka istighfari malama, an baki istighfari, an baki salatin annabi.
Ga la ilaha illallah, wanda wani hadisi na Aisha radiyallahu anha ta ce annabi alaihi salatu wassalam saboda in yazo zai kwanta yana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, harshensa sai ta yi kanta saboda taɓa sama da ƙasa, hanka da ganda na sama da ƙasan bakinsa. La ilaha illallah da yake faɗi har sai da harshensa ya kanta. Wanda shi ba shi da laifi ba, ko ya yi sallah ko bai sallah ba, ba ruwansa, aljannan ma sai dai ya baka. Saboda sallah ita ma yardarsa take nema, ita ma yardarsa take nema sallar, ita ma baiwa ce, ita ma sallar baiwa ce. Kamar yadda wuta da aljanna suke bayi, na fara muku a baya, ita ma wutar ai sai Allah ya so ta zafi za ta yi. Idan me Allah ya ce kada ta zafi za ta yi? Ba za ta zafi ba, tunda ai mun gani kuma mun ji alƙur'ani ya ba mu labari ko? Qulna ya na kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Haka alƙur'ani ya faɗa yi lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim, Allah ya ce qulna ya nara kuni, ya ce ya ki wannan wuta bardan, ki zama mai sanyi, wa salam, bardan wa salam ala Ibrahim, ki zama na mai sanyi a gurin mai bawa na Ibrahim. Kamar yadda muka gani a ranar da muka fara karatun asiratun nabiyu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai mun ce Annabi Musa ko shi ma haka mahaifiyarsa ta saka shi a cikin tanda, tanda ta ɗauko fulawa ko alkama tana tankaɗe. Fir'auna ya shigo gidan ya duba ya gani. To sai hikimar malamai suka ce wannan shine ilimin milladuni, ka ji abu ya ɗarsa a zuciyanka kaza ya kamata ka yi kuma ka aikata abin ka ga yayi daidai. Sai ta ɗauki Annabi Musa alaihi salam ta saka shi a cikin tandar, ta ɗauko itace ta sa, ba fa ta kunna wuta ba. Amma da Fir'auna ya zo zai leka, sai Allah ya ce wa Jibril taɓa itacen wuta ta tashi. Jibril yana taɓa itacen sai wuta ta tashi. Ita kuma hankalinta ya tashi. Kun san uwa da ɗa, hankali ya tashi. Bayan Fir'auna ya tafi, tana zuwa da ta buɗe tandar ta saka hannunta haka, malamai suka ce shi ɗewa ta kama yi sanyi. Idan kika je kika sa hannunki haka a buhun kankara ya kike ji? Ba wani tiririn sanyi ne yake tasowa ba? To haka ta rinka ji. Maimakon me ta ga Annabi Musa ya gone, sai ta ga murmushi ma yake yi. Ga wuta kuma ta kama a ƙasa amma murmushi yake, ita kanta shiɗewa daɗin sanyin take ji. A cikin sahabbai akwai sahabbin da saboda zunzurutun imani da tsoron Allah, kun san me? Wallahi al'azim, saboda tsoronsa, tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wataala. Allah fa ba tsoro misali ake misali irin yadda kuke ta, a'a, so ake kaso shi, kaso Allah. Da abin da kake so ai baka tsoronsa ko? Ko ba haka bane? Da abin da kake so baka tsoronsa. To amma kiyayewa, ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, su suke ƙara nuna tabbacin kana san Allah, kana jin tsoron Allah. Ba tsoro irin na na abin da zai cutar da kai ba, domin Allah baya cutar bawansa. Allah baya cutar bawansa. Shi yasa ya ce idan kaga aikin alkhairi ya ce to daga ni ne, amma idan kaga sharri ya faru a kanka ya ce ka binciki kanka. Kun ga Allah baya zalunci ko? To wannan sahabbin saboda tsabar zunzurutun narkewa da tsoron menene zai faru, ko kuma saboda zunzurutun imani, kun san me? Idan ya tafi ya ga makera ana ziga wutan nan, taiza taiza taiza, wallahi faɗuwa yake sume, sumewa yake yi. Saboda me? Ya san wannan fa misali ɗaya ne fa akan waccan da za a tara ta ranar alkiyama. Misali ɗaya ne.
Kuma yanzu nan ta ƙona ki ko ta babbake gidanku ko ta ƙone jikinki gaba ki ɗaya ko ta ƙone jikinka. Malamai suka ce sai da aka ɗauke ta guda ɗaya ce ta aka ɗauke ta aka wanke ta sau 70,000, sannan aka samu wannan jan hasken fa ta yi shi. Amma baƙiƙirin take saboda musifa, saboda azaba, baƙiƙirin take. Malamai suka ce ita wannan ɗin ba dan an wanke ta ba, ba dan an wanke ta ba, je ka da Allah ina zuwa, ba dan an wanke ta ba, maybe sai kin kunna ta ƙona miki hannu. Ya za ki san ta kama tun da baka ce? Ba za a sani ba. To duk wannan musifar kun san me maganin ta? A'a ba hajiya, sai ku ce ba ku san maganin ba. Kun sani mana. Eh? A wallahi kun sani. Me maganin malam? Haka ne, maganin duk wannan musifar ta ranar alkiyama da wannan wutar da menene, ka saka san annabi alaihi salatu wassalam a ranka. Domin me? Adi'ullaha wa adi'ur rasul. Ka bi Allah, ka bi manzansa. An gane ko? Su saboda haka idan ka saka annabi alaihi salatu wassalam, ga kuma lokaci ya yi ko? Ga lokaci ya yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka saba bisa kuskure Allah ya yafe mana da yafewarsa, Allah ya mana afuwa da afuwarsa, Allah ya gafarta mana domin matsayin annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Dukkanin abin da zai cuce mai cuce addinin mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganin sa. Alfarma sayyidina rasulillah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سور الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حقا قدره وآل بيته ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.